Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Hutun su Anti Juwairiya ne ya ƙare bayan wata ɗaya da satuka da zuwan Kamriya. Ya zama dole ta koma domin ta ci gaba da karatunta. Ana gobe za ta tafi, muna zaune a sashen Hajja. Wajenta inda take haɗa kayan makarantar don motar safe za ta bi ta koma. Dukkanmu mun yi jugum-jugum muna kallonta, ita ma da alama jikinta ya sanyi na barin gidan. Kamar ya ce ta rarrafa tare da kama bakin jakar tana taya ta zugewa. Fuskarta duk ta yi wani iri da tafiyar Anti Juwairiya. Kallonta Anti Juwairiya ta yi tare da dafa kafaɗarta. Kar ki damu, kin ji babbar ƙanwata? Wata 3 kawai muke yi mu dawo. Yanzu za ki ga lokacin yayi na dawo. Za mu ci gaba da karatunmu a lokacin. Kafin sannan ga 'yan uwanki ku ci gaba da zama da su kuna wasa, kin ji? Ɗaga kanta ta yi, hawaye yana bin kuncinta a yanda na kula da ita. Iya Anti Juwairiya kawai ta fi sabawa da ita, sai kuma ni da Inno da Kairi. Din ma wani lokacin za ka ga suna magana da shi jefi-jefi. Washe gari muna gani Anti Juwairiya ta shiga mota ta tafi. Ba kaman koyaushe ba. Wannan karon na fi damuwa da tafiyar tata, saboda na san yanzu Kamriya za ta zauna a gida ita kaɗai. Da daddare bayan mun ci abinci muna zaune a ɗakin Inno. An saka fitilar kwai a gaba muna ba da haddar izu ɗayanmu. Don ganin makarantar ba su da tausayi wajen duka ya sa Inno take biya mana kafin mu je mu bayar. Abin mamakin biyawa ɗaya ake yi wa Kamriya. Ta kawo tas, kamar dama ta haddace wajen. Sai dai kuma da Inno ta tambaye ta cewa ta yi ba ta yi ba. Duk da abin da mamaki, amma kuma Allah ba irin mutanen da baya halitta da ƙudurarsa. Bayan mun gama karatun ne na kalli Inno tare da yi mata magana. Inno, da an saka Kamriya a makarantar mu, tunda Anti Juwairiya ta tafi, iya ita kaɗai za ta zauna a gidan kawai. Shiru Inno ta yi tana kallo na kafin ta yi min hararar wasa. Wannan kin fa ya iya yi. To dama mun yi maganar da Baba Shehu har ya faɗa wa shugaban makarantar ma. Gobe za ta fara zuwa, za su yi mata interview sai su ba ta aji. Tsalle na yi na ɗala Inno kafin na komo wajen Kamriya. Muka zube a wajen muna dariya. Ita ma dariyar take da alama ta ji daɗin hakan sosai. Haka muka kwana muna labarin makarantar da kuma mutanen da za mu haɗa ta da su washe garin. Da aka yi mata interview ba ta wani ci sosai ba, amma da yake tana da ilimi kuma firamare ne sai aka bar ta kawai a ajinmu, wanda hakan dama muke so dukka. Tafiya ta yi tafiya, wasa-wasa Kamriya ta yi shekara guda da zuwa cikin rayuwarmu. Duk wanda ya ganta ba zai ce ita ce a shekarar baya ba. Ta yi kyau, ta yi ‘'yar ƙiba, duk da jikinta ba mai nuna girma ne sosai ba. An ce sai ka zauna da mutum kake gane halinsa. Haka ne wannan maganar, kamar yadda nake da tsokana da kuma son mutane, surutu da kuma masifa. Ita kuma Kamriya tana da sanyin zuciya da kuma rauni ba kamar mu ba gaskiya. Yayin da shi kuma Din yake da wasa da dariya, duk da cewa bai kai mu a haife ba, amma kuma yana da tsayi sosai. Ita kuma Maryam shiru-shiru ne da ita, kuma zurfin ciki, idan an yi mata abu sai dai ta yi dariya kawai. Duk cikinmu Kamriya tana da wuyar sha'ani, duk da ta yi shekara tare da mu, amma har yau babu wanda ya gane ainihin cikinta da halayyarta. Tana da natsuwa da lura akan abu kafin ta san wani irin mu'amala za ta yi da shi. Wani idan ya ganta zai ce sanyin rai ne gare ta da haƙuri, amma haƙiƙanin gaskiya takan share abu ne idan bai kai ta bango ba. Amma idan har abu ya ɓata mata rai, to tana da zuciya da kuma ɗaukar mataki. Wannan dalilin ne ya sa kowa ke shakkarta a ajinmu. Sannan za a yi mata abu ta shanye, amma ban da jurar taɓa ɗayanmu ko kuma ce mana ‘yan gidan marayu. Wani lokacin idan ana faɗa da ita, suka yi guduwa suke, ni ce nake ɗan tsayawa na jawo ta mu taho gida. Haka rayuwarta ta kasance har muka zana jarrabawar shiga matakin sakandare ƙarama. Da gudunmu muka shigo gidan muna murnar gama zana jarrabawar.
Kowa yana ihu da murnar za mu shiga mu ma sakandare. Turus dukkanmu muka yi ganin wasu mutane biyu, mace da namiji, sun ɗan manyanta, da alama mata da miji ne. Kallon mu suke ɗauke da murmushi a fuskar su. Hajja na gani ta yi shiru da ita, da alama a sashenta wannan mutanen za su ɗauki yaro. Tantama ce ta share kuwa da na ji maganar da Baba Shehu yake yi. Dama in ka ga sabbin mutane a gidan nan, to wani za a ɗauka a cikinmu. To, kun gansu nan, yaran sun dawo daga makaranta. Duk da sun ɗan girma, amma ba su wuce ɗauka ba har yanzu. Faɗaɗa murmushinta matar ta yi jin abin da Baba Shehu ya faɗa. Hakan ne kam, ga sunan masha Allah. To wacce ce Maryam a cikinsu to? Ta faɗa tana ƙare mana kallo domin gano wace ce Maryam ɗin. Dukka idonmu sauƙaye a kan Maryam ɗin wacce ta yi wuƙi-wuƙi tana kallon mutanen. Hakika har a raina ba na son rabuwa da ita, sai dai kuma ina yi mata murna da samun wanda za su ɗauke ta a rayuwar nan, kuma su kula da ita, musamman da na ga alamar mutunci kwance akan fuskar su. Kuma dama an ce labarin zuciya a tambayi fuska, duk da wani lokacin kansa labarin da ba shi ne daidai ba akan fuskar su. Jauta Baba Shehu yi tare da tura ta gaban matar, ganin hakan ya sa ta tsugunna daidai tsayinta. Zuwa lokacin duk murnar da ta ɗebo daga makarantar ta zubar da ita, sai hawaye da ya fara taruwa akan fuskarta. Share mata hawayenta tare da yi mata murmushi wanda yake nuna kada ta damu, komai zai zo da sauƙi. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah komai zai daidaita. Mun yi miki alƙawarin za mu riƙe ki tamkar yadda za mu riƙe wanda muka haifa. Duk da cewa Allah bai ba mu haihuwa ba, amma kuma hakan bai hana mu sanin ya soyayyar samun ɗa take ba. Mun same ki, insha Allah za mu riƙe ki yadda ya kamata, Maryam. Muna fatan ke ma za ki riƙe mu tamkar iyayenki. Ɗaga kai tai tana share hawayenta, alamar ta ji abin da ta ce ɗin. Tashi tai tare da kallon Hajja wanda aka ce ita ce mariƙiyarta. Mun gama dama cike-ciken takardar jiya, yanzu muke son wucewa da ita cikin garin Katsina saboda akan hanya muke. To ba matsala, don Allah ku riƙe ta da amana, ba ta da matsala ko kaɗan, yarinya ce mai nutsuwa. Kar ki damu, za mu iya ƙoƙarinmu sosai. Kayan Maryam ta miƙo don dama ta riga ta haɗa kayan tun da safe. Muna tsaye mun yi sokoko. Ba ma cewa komai. Abin ya ban mamaki sosai. Tashi ɗaya mun shigo da murna tare, lokaci ɗaya kuma ita za a tafi da ita. Kallon mu take lokacin da matar ta kama hannunta suka fita daga gidan. Bin su muka yi a baya cikin sanyin jiki, muna gani har suka shiga mota suka kulewa ganinmu kafin muka dawo gida. Murnar da muka shigo muna yi na gama firamare lokaci ɗaya ta koma ciki. Ko a cikinmu ya yi jugum-jugum. Cin abincin ma ya gagare mu. A duk lokacin da aka ɗauki ɗaya daga cikinmu, a lokacin ne muke tunawa da matsayinmu, wanda ba ɗaya yake da yaran da suke gidan iyayensu ba. Haka muka gama jimamin rashin ‘yar uwar tamu har muka daina ganin duk abin da za mu yi ba za ta dawo ba, ta tafi kenan. Zaman gida muke yi kafin a sama mana makarantar da za mu tafi. Sai murna muke don mun san makarantar kwana za a kai mu kaman sauran yaran gidan. Kwatsam sai muka ji Baba Shehu wai ba zai kai mu makarantar kwana ba, a gida za mu yi. Roƙonsa muka yi ta yi, amma ya ƙeƙeshe ƙasa ya ce ba za mu je ta kwana ba, a gida za mu yi. Shirye-shiryen tafiya makarantar muke har an siya mana yunifom. Shi kuma Din muna gani aka yi masa siyayya na kayan makarantar kwana zai tafi. Kallon Kairi na yi wacce take zaune tana kallon maman yara tana yi wa Din shirin tafiya makaranta. An siya masa abubuwa zai tafi, mu kuma ba za mu je ba. Wallahi Baba Shehu baya kyauta, me zai wani cewa ba za mu je ba banda mugunta. Ni wallahi makarantar kwana nake so, ta faɗa tana matsa idanu. Ni dai kallonta nake yi, ni da Kamariya wacce ta gintsa dariyarta ganin abin da Kairi take yi. Ha, yanzu Kairi saboda sakarci don ba za ki je makarantar kwana ba sai fara kuka? Eh ɗin ina ruwan ki to, kuma na ce ku zo mu je mu yi masa kuka. Kun ƙi zuwa. Ko an gaya miki kowa irin ki ne? Ba inda zan je, Kamariya ta faɗa tana sake sheƙewa da dariya, wanda ya ƙara ƙular da Kairiyan. Bayan wata guda da tafiyar Maryam, shi ma Din ya tafi makaranta, ya zama saura mu uku kawai a sashinmu. Har a sannan ba mu fara zuwa makarantar da Baba Shehu ya faɗa za mu je ba. Muna nan muna ɗan aikace-aikace a gidan, tunda yanzu mu ne manyan mata a gidan. Anti Juwairiya tana makaranta. A A zaune muke muna cin abinci. Suwaiba wacce ita ma a wajen maman yara take ta zo kiran mu mu ukun. Gabana ne ya faɗi ras ganin mutane biyu, mace da namiji. Ko ba a faɗa ɗin ba na san mai ya kawo su sarai. Dan abu ne da duk wani yaro na gidan ya sani. In dai ka ga mutane a gidan to wasu za su ɗauka. Yaran duk sun ƙare ne an zo kanmu ko me. Katsewa ne da tunanin jin mutumin yana cewa, "Eh, ga sunan kam ‘yan biyu ne yadda ka ce, sai dai guda ɗaya nake so za mu ɗauka daga cikinsu. Wacce tafi fari siririyar za mu ɗauka." Kut, me suke nufi? Ai Kairiya za su ɗauka. Ina, ba zan iya rabuwa da ita ba, inna ma ba za ta iya ba. Jijjiga kai na fara yi har sanda aka ce mu shiga cikin gida. Za su yi magana kafin a zo ɗaukar ta. Tun daga bakin ƙofar, Kairi take zabga uban kuka kamar an ce mutuwa za ta yi. Na san ba na komai ba ne sai raba mu da za a yi da ita. Kallo na take amma ba ni ƙarfi ko ƙwarin gwiwar cewa ta yi shiru. Har muka shiga sashen namu wajen Inno. Lokacin da labarin ya doki dodon kunnenta, tashi ta yi zumbur ta miƙe tana salati. Riko hannun Kairin ta yi tana dafa bayanta. Daga cikin idonta za ka hango tsagoron tashin hankali a ciki da kuma fargabar raba ta da za a yi da Kairin. Duk abin da ake daga ni har Kamariya babu wanda ya ce komai sai ma kallonta da muke ganin yadda ta ƙwaƙume inna tana zabga kuka. Wulgawar Kamariya na gani ta shiga ɗakinmu. Ba ta daɗe ba sai ga ta ta fito da jakar kayanta a hannunta. Duka kallonta muka yi da mamaki har wacce take kuka shiru ta yi tana kallonta. Ina ce ta sami ƙarfin gwiwar yi mata magana. Kamar ya na ganki da jaka, ina za ki tafi haka? Inno, bin su zan je na faɗa musu su tafi da ni su ƙyale Kairiya. Ba zan iya jurar ganin sun raba ta da ‘yar uwarta ba, ko kuma su raba ta da mahaifiyarta ba, wacce take son ta tafkar ita ta haife ta. Amma Kamariya baki daɗe da zuwa nan wajen ba. Har yanzu kina buƙatar wanda za su ɗebe miki kewa, kuma kin ga ba mu san halin da suke da shi ba. Kar ki koma gidan jiya. Matsowa ne kusa da ita nima tare da dafa ta. Ta yi mana abubuwa da yawa, bai kamata bayan halin da ta shiga ba, kuma ta sake jefa kanta wani ba saboda mu. Eh haka ne Kamariya, bai kamata ki tafi ba, bayan baki daɗe da zuwa ba. Baki san wane kala ba ne. Idan ta Kairiya ne kar ki damu da ita, ni zan bi su su tafi da ni. Saurin rufe mini baki Kamariya ta yi, tare da jijjiga kai. Kin faɗi dalilin da yasa zan bi su. Idan har ke za ki tafi ki barta, menene dalilin hakan to? Komin yadda za ki buƙaci wani a rayuwarki bai kai ya ita ba. Ko da na bar ki kin tafi, kina tunanin za ki cire su daga rayuwarki ne? Ki manta da abin da na faɗa miki lokacin da na gan ku kuna faɗa. Na faɗa, na ƙara faɗa, kuna burge ni Sabra, kuma zan iya komai in dai zan iya wajen ganin kun kasance tare. Zan tafi amma kar ki damu, ba kamar sauran yaran da suke tafiya ba, ni zan dawo gare ku. Dan nan wajen ya zama tamkar gidanmu inda aka binne cibiyata. Kamar yadda na yi alkawarin zan ɗauke ku tamkar ‘yan uwana, hakan ba zai sanja ba. Ina kan bakana. Matsawa ta yi kusa da Inno inda suke zaune ita da Kairi. Inno, ke mahaifiyata ce, kuma har duniya ta naɗe. Ba zan daina ganin ki a hakan ba. Ki rungume ni ke da sauran yaran da suke wajen nan. Ba ku ƙyamace ni ba, sannan nake buƙatar taimako kun yi min, don haka ne ma ba zan so ganin rabuwarki da ‘ya'yanki ba. Ni ce ya kamata na tafi, ba ɗaya daga cikinsu ba. Zan tafi, ina muku fatan alkhairi. Har ta kama hanyar zuwa ofis ɗin, Baba Shehun na binta tare da rungume ta ta baya. Waye zai min haka in ba Kamariya ba? Ta kwammaci ta yi komai akan su raba ni da ‘yar uwata. Ba ta san ita ma ba na son rabuwa da ita ba, domin ta zama tamkar wani sashe na jikina. Kamar ya idan kika tafi ke ɗin, kina tunanin zan ji daɗi? Anti Juwairiya ma da take makaranta ba za ta ji daɗi ba idan ta dawo ba ta ganki ba. Na san ba za ki ji daɗi ba, haka ita ma Anti Juwairiya ba za ta ji daɗi ba. Amma rashin jin daɗin ku shine zai tabbatar min da zan yi ƙoƙarin dawowa. Ku jira ni, zan dawo gare ku don mun zama ɗaya. Baba Shehu ne ya shigo ɗaukar Kairiya da kayanta, sai kuma ya ga Kamariya riƙe da jakar kayanta da aka siyo mata. Tun kafin ya yi magana ta tura ni bayanta tare da kallon Baba Shehu. Baba Shehu, ni ce zan bi su ba Kairiya ba. Ke kuma? Amma ai ita suka zaɓa, wanda suke so ai ita za su ɗauka. Amma saboda ita suke so shikenan sai su ɗauke ta, ko da za a raba ta da ‘yar uwarta ita kaɗai ta rage mata, haka kuma ga mariƙiyarta wacce take jin ta kamar ‘yarta. A tunanina mu ba bayi ba ne, ‘yantattu ne, ahali na jini kawai muka rasa.
Hakan bai kai a mai da mu marasa galihu ba. In dai kai ka yarda, to ni ce zan bi su, idan ba sa buƙata to su je wani wajen. Yadda ta tsaya tana zazzaro masa bayani babu alamar tsoro ne ya sa shi shan jinin jikinsa. Tabbas gaskiya ta faɗa, su ba za su ɗauki duka biyun ba, sai dai su ɗau ɗaya. Ko da hakan na nufin raba su ne. Karkata kai tare da cewa shikenan haka ne kam, zo mu je to. Idan sun amince sai ku tafi, idan kuma sun ga ba su amince ba shikenan sai su je wani wajen. Hannun Baba Shehun ta kama suka fita, har sun je bakin ƙofa ta juyo ta kalle ni. Biyo su ne a guje zan bi su ofis ɗin, ta yi saurin yi min alamar na tsaya. Na san nufinta kar na je su ganni su ce ni zan bi su, shi yasa ta na ni bin su. Ina kallon su har suka ɓace wa ganina, shikenan na yi rashin ƙawata, sauran guda ɗayan ita ma. Ta ya zan manta da ita? Kamar yadda ta ce za ta dawo, anya kuwa za ta cika wannan alƙawarin na cewa za ta dawo gare mu? Jiya na yi na koma ɗakinmu, na kwanta, duniyar nake ji ta yi min zafi tana juya min. Kuma fa dole ne a ɗauke mu saboda wasu su sami inda za su zauna su ma. Abu ne nake jin sa tamkar a mafarki. Shikenan kamar ya ta tafi ba zan sake ganin ta ba.
Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi akan YouTube.